Yan uwa, gajeren tambihi nake son mana dangane da waɗannan kwanaki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ni'imar halartarsu. Kwanaki ne masu falala, masu daraja, masu girman gaske, wanda ya dace ga kowane ɗaya daga cikinmu ya yi iya yinsa wajen amfani da waɗannan kwanaki masu albarka. Domin kwanaki ne wanda ba ƙaramar ni'ima ba ce ta Ubangiji Allah ya baka dama halartarsu. Ana Allah ya baka daman halartarsu ne domin ka yi amfani da wannan dama. Tunda wannan halartar waɗannan kwanakin ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji, to wannan ni'iman tastawjibu minna shukr. Kwanaki ne waɗanda suke saboda tsananin falalansu da matsayinsu a wajen Allah subhanahu wataala, za mu ga har Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani mai girma ya rantse da su ce wal fajr wa layalin ashr wash shafi' wal watr. Ma'ana wal fajr, Allah yana rantsuwa da ketowan alfajr, lokacin da alfajr ke ketowa, to Allah ya rantse da wannan rana. Wa layalin ashr, Allah kuma ya rantse da dararraki guda 10, wanda Abdullahi dan Abbas yake cewa wa layalin ashr din da nan kwanaki guda 10 na Zulhijja. An gane ko? Kun ga Allah subhanahu wataala yana rantsuwa da abu ne in abu ya zamto mai matsayi, mai kima, mai daraja. To nan kwanakin saboda matsayinsu da kimansu da darajarsu, shi yasa Allah subhanahu wataala rantse da su. Sannan Allah yake faɗa cikin suratul Hajj, wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum bahimatul an'am. Ko su ambaci Allah madaukakin sarki a cikin kwanaki waɗanda suke sanannu saboda abin da Allah ya azarta su na dabbobi wanda suke layya da su. To malamai suka ce wannan ayyamul ma'lumat, kwanaki waɗanda suke sanannu, aka ta sunan waɗannan kwanakin goma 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 ga watan Dhulhijja. Kamar yadda Allah ta wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ibn Abbas yake cewa al-ayyamul ma'lumat su ne kwanakin goma Dhulhijja, wal ayyamul ma'dudat su kuma su ne me ayyamut tashrik, kwana uku, mana kwanakin shanyan nama ake cewa ko kwanaki uku bayan sallah. Waɗannan kwanaki kaga tun daga 1 ga wata har zuwa ranar 13 ga wata, don ranaku ne wanda ya dace a ce bawa ya shagaltu da yawan ambaton Allah da zikiri da sauransu. Kuma abin da ke ƙara nuna mana falalan waɗannan kwanakin shine hadisin da Abdullahi dan Abbas ya rubuta daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Manzo Allah yake cewa babu wasu kwanaki wanda aiki nagari ko yafi soyuwa zuwa ga Allah a cikin su kamar waɗannan kwanaki guda 10. Mana duk kwanakin da muke da su kwanakin duniya, babu kwanakin da Allah ya fi son kai aikin alkhairi a cikin su kamar waɗannan kwanaki guda 10. An gani? Sahabbai suka ce walal jihadu fi sabilillah, suka ce yanzu ko da jihadi ma da mutum zai yi a sauran kwanakin da ba waɗannan ba, ladansa bai kai aikin alkhairin da zaka ci waɗannan kwanaki guda 10 ba. Manzo Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah, har jihadi a wasu kwanakin waɗanda ba waɗannan ba, ladansa bai kai ibadan da zaka yi waɗannan kwanaki ba. Manzo Allah ya ce kawai sai dai mutumin da illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, sai dai mutumin da ya fita jihadi da dukiyarsa da ransa gaba ɗaya, bai dawo da komai ba, dukiyar ta tafi wajen taimakon addinin Allah, ransa ya tafi wajen kare addinin Allah. To wannan mutumin shine kawai da zaka ce ladansa ya ɗara wanda ya ibada a cikin waɗannan kwanaki. Kun gane ma'anar maganar kuwa? Yanzu misali azumi rana ɗaya da zaka yi a waɗannan kwanakin, ladan da Allah zai baka ya fi ladan mutumin da ya je ya yi jihadi. Ko ka duba fa duk ladan da ke na jihadi, to ladan da zaka samu na azumi rana ɗaya da zaka waɗannan kwanakin ya fi wanda mutumin da ya yi jihadi a sauran kwanakin da ba wannan kwanakin ba. Sadaka da zaka yi naira 1000 da zaka ɗauka ka bayar ko na makamancin wannan, ladan da Allah zai baka ko ya fi ladan jihadi da wani zai yi a wasu kwanakin da ba wannan kwanakin ba. An gane ko? Duk wani aikin alkhairin da zaka yi, Allah yakan ruɓanya ladansa ninkin ba ninkin da bai da misali. Shi sa yan uwa mu dage sosai Wajen ayyukan alkhairi a waɗannan kwanaki masu albarka. Shi yasa magabata na ƙwarai, kamar yadda Abu Usman An-Nahdi yake cewa ya tarar da magabata na ƙwarai yu'azzimuna 13, yu'azzimuna 13 ko 13, ma'ana sukan girmama kwanaki guda 13 na wannan wata, na watan Zulhijja. Kwanaki 13 ma tun daga 1 ga wata har zuwa ranar nawa? Ranar 13 ga wata, suna girmama waɗannan kwanaki saboda kwanaki ne masu falala sosai. Magabata na ƙwarai sun kasance suna girmama waɗannan kwanakin, suna tsayuwa sosai tsayin daka wajen bauta wa Allah. Yace kamar da suke tsayuwa tsayin daka wajen neman yardan Allah da wajen bautan Allah a goman ƙarshe na watan Ramadan. Shi sa malamai suke cewa ake kamar comparing tsakanin wannan goman farko ga watan Zulhijja da kuma goman ƙarshe na watan Ramadan, wanne suka fi falala? An gane ku? Amma zance na tsaka-tsakiya shine malamai suka ce idan dararraki ne, to dararrakin goman ƙarshe na watan Ramadana sun fi falala, saboda me? A cikinsu akwai daren Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Amma idan kuma ranaku ne daga safiya zuwa dare, to ranakun 10 ga watan Zulhijjan nan sun fi ranakun watan Ramadana. An gane kuwa? Kwanakin waɗannan kwanakin, ranakun da muke ciki, falalansu ya ɗara falalan ranakun goman ƙarshe na watan Ramadana. Malamai suka ce domin abin da sanadin da Allah ya fifita waɗannan kwanakin akan sauran kwanakin shekara gaba ɗaya, aka ce waɗannan kwanakin da mutum zai iya dukkan wani abu na musulunci, wanda wannan musulunci gaba ɗaya ba zai iya ɗabbaƙuwa ba a sauran watanni. Yanzu misali a wannan watan ko a waɗannan kwanakin, na farko akwai tauhidi, domin waɗannan kwanakin Allah ya shar'anta mana cewa a wata ruwayan manzo Allah yake cewa babu kwanakin da Allah yake so a yi aikin alkhairi, ya ce fa akthuru fihinna min at-tahlil wat takbir wat tahmid, ku yawaita kabbara da hailala da godiya wa Allah waɗannan kwanaki, mana Allahu akbar, la ilaha illallah, alhamdulillah, ko mu yawaita faɗan irin waɗannan kalmomi. Ranar Arafa manzo Allah yake cewa khairu du'a'i du'a'i Arafa wa khairu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko a waɗannan kwanakin maniyata aikin haji suke bakin su baya bushewa wajen maimaita kalman tauhidi, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kun ga wannan kalmomi na me? Na tauhidi. To waɗannan kwanaki ne wanda Allah yake so a yawan maimaita kalmomi na tauhidi. Kaga tauhidi kuma shine me? Mabudin musulunci, shine kuma rukuni na farko. Waɗannan kwanaki akwai salloli, salloli na farilla da na nafilfilu duk muna yi ko? Kaga ga tauhidi ga salloli. Sannan waɗannan kwanakin zaka fita da zakka na dukiyarka. Wasu masu hikiman sukan bar irin zakkan sa irin waɗannan kwanakin saboda samu ninkin ba ninkin lada ko? Yau wani ma sai kai ranar Arafa ko duk alkhairin da zai sai ranar Arafa, saboda mai ranar Arafa ai ba magana, yani kali duk abin da ka bayar irin ninkin da Allah zai ma, Allah ne sai iyakansa. To ana zakka, an gane ko? Uwa uba kuma ana me? Ana aikin haji. Kaga dukkan rukunin musulunci sun me? Sun cika waɗannan kwanakin. To kwanakin da dukkan rukunin musulunci suke cika, kaga sun ɗara sauran kwanakin da me? Sai dai kai wani ɓangaren ba za ka wani ɓangaren ba. An gane ko? Da haka nisa magabata sun kasance suna ba waɗannan kwanakin muhimmanci, suna tsayuwa tsayin daka wajen ayyuka alkhairi. Sa'id ibn Jubair ake cewa ya kasance idza dakhala ayyamul ashr ijtahada ijtihadan shadidan. In waɗannan kwanakin sun shigo yana kaiwa makura wajen ƙoƙari wajen bautan Allah, wajen ayyukan aikin alkhairi, har ma kamar zai wuce zai yi aikin da ya fi ƙarfinsa. An gane ko? Kamar yana mana lalitarsa na aikin alkhairi gaba ɗaya buɗe take waɗannan kwanakin. Duk wani abin da ka san aikin alkhairi wanda zai iya, to sai ya yi shi waɗannan kwanakin. Haka Sa'id ibn Jubair da da yawa daga cikin magabata suke a waɗannan kwanaki masu albarka. Da haka akwai ibadun da ya dace dukkan kowane mutum musulmi ya tsaya ya kula da yawan aikata su. A ga sunan kamar haka. Abu na farko, a waɗannan kwanakin ana son mutum ya inganta abubuwa na farilla, ko misali kamar sallah.
Kai ƙoƙari alal akalla kar sallah ta kwaci waɗannan kwanaki, musamman a cikin jama'a. Kai iya ƙoƙari, in son samu ne ya zamto yani kabbaran harama duk ba za ta ƙwace maka ba waɗannan kwanaki masu albarka. In son samu ne ba tare a masallaci kai itikafi. Wasu magabata suna itikafi waɗannan kwanakin, an gane, saboda mutum kare asaran kowane lokaci daga cikin lokacin waɗannan. To yana da kyau mutum ya kula ya inganta farillansa, domin manzo Allah ya faɗa, inna Allah ta'ala, Allah yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu wani abun da bawa zai nemi kusanci na da shi, ko wanda wannan abun yafi soyuwa zuwa gare ni sama da mutum ya kusance da abun da na farlanta mai. Ma'ana babu wata ibaran da Allah ya fi so sama da mai farilla. To sallolin mu mun san inda muke tasgaro, inda muke da sakaci. To yana da kyau mu inganta farillan mu. Haka wani abun da gibe yake da ke cikin zakka ko wani abu na ibadanka, yana da kyau ka inganta shi a waɗannan kwanaki masu albarka, domin ranar gobe kiyama kan farilla za a ma hisabi, ko in ba kai ka ta ba shine Allah zai tambaye ka. Sannan abu na biyu, al-muhafaza ala sunan rawatib ma al-fara'id. Mu ce ƙoƙarin kiyaye sunnoni na ar-rawatib, ko wanda manzo Allah yake cewa ma min abdin muslimin yusalli lillahi kulli yawmin 12 raka'a tatawwu'an ghayra farida illa bana Allahu lahu baytan fil janna. Babu wani bawa da zai yi sallah raka'a 12, salloli na tatawwu'i, na nafila, na nafil kulu, wanda ba farilla ba, face Allah ya gina mai gida a cikin aljanna. Duk wanda ya rako'i guda 12 a rana, rako'i guda 12 wanda ba na farilla ba, to ka tabbatar da a wannan ranar Allah zai gina mai gida a cikin aljanna. Waɗannan rako'in su ne me ake kira arrawatib, ko huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, nawa kenan? Shida, ko biyu bayan magariba, takwas, biyu bayan sallar isha'i, 10, ko biyu kafin sallar asubahi, 12 kenan, ko in ka zo sallan azhar ka ta an iqama, bayan sallar azhar din kai raka'a shidan ka a jere ba komai, ko kai shidan ka, tunda azhar da mai ita shida, huɗu bayan ta, ai huɗu kafin, biyu kuma bayan ta, ko kuma akasin haka, kai biyu kafin azhar, huɗu bayan azhar. In baka samu sarari ba, bayan sallan ka tashi kawo raka'a ta shida gabaki ɗaya, ba laifi, Allah zai baka. Sai ka kiyaye na sauran kuma. Ta waɗannan kwanaki da kyau mutum musulmi ya kiyaye waɗannan nafilfilun masu daraja, an gane ko. Sannan kuma yana daga cikin ibadun da ya kamata mu kiyaye at-taqarrub ila Allah bi kasrati sujud, kusantan Allah da yawan sujada, ba iya waɗannan rawatib din ba, cikin dare, an gane, da kowane lokaci, kamar yadda manzon sallam ke cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi kusanci da Ubangiji shine mai halin yana halin sujada. Da haka manzon ta fa akthiru yani fiha biddu'a, fa akthiru addu'a. Manzon ce ku yawaita addu'a. Dan haka dai ka yawaita salloli na nafilfilu, sannan kuma ka yawaita addu'a a waɗannan kwanaki masu albarka. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah ke cewa ya Rasulullah, manzo Allah an kawo ganima, an kawo dukiya mai tarin yawa, khadimin annabi ne. Sai ya zo wajen manzo, sai manzo Allah ya kira shi cewa ne ka roke ni abin da kake so a baka, ga dukiya na an kawo. Sai ce ya Rasulullah, ni abu ɗaya nake roƙonka. Yace menene? Yace as'aluka murafaqataka fil janna, ina so ranar gobe kiyama mu zamto muna tare da kai aljanna, duniyar nan ba ita wuce a gabana. Kun ga tarbiyyar sahabban annabi ko kenan ko? Ce kawai so nake ranar gobe kiyama muna tare da kai ya kai ma'aikin Allah cikin aljanna. Manzo Allah ta tafa'ini ala nafsika bi kasrati sujud, kai ma taimake ni da yawan sujada. Kaga wannan ba ga iya wannan sahabin kadai ba ne, duk wanda ke so ya kasance tare da annabi ranar gobe kiyama yawaita me kenan? Sujada, yawan sallah na filfilo ko. Wannan wasiyan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi manzo Allah ke cewa alayka bi kasrati sujudi lillahi, na umarce ka da yawan ta sujada wa Allah, fa innaka la tasjudu lillahi sajda, domin ba za ka yi wa Allah sujada ba illa rafa'aka Allahu biha daraja, fa sai Allah ya daga darajarka a wajensa. Duk sujada ɗaya da za ka yi sai Allah ya daga matsayinka a wajensa. Wa hatta anka biha khati'a, kuma sai Allah ya kankare maka zunubanka. Da haka dai mu yawaita salloli na nafilfilu musamman waɗannan kwanaki masu albarka. Abu na gaba, siyamu tis al-awwal min dhul-hijja, ko wanda Allah ya bashi iko ya azumci tara ga waɗannan kwanakin, kwana tara ka azumce su. Ya tabbata A cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sabon wanda na suke cewa manzo Allah ɗaya uku bai kasance yana barin su ba. Abu na farko, azumtan kwanaki 10 na wannan wata, na watan Zulhijja. Aka ce 10 ana nufin 9 ga wata kenan, daga 1 zuwa ranar Arfa. Manzo Allah bai kasance yana tsallake wannan azumi ba, duk shekara yana azumta. An gane ko? Sannan abu na biyu, yani a wannan rakatul fajr, ko manzo Allah baya barin rakatul fajr. An gane ko? Yawa, da sauransu da ya takaici. Da haka dai manzo sallam ya kasance yana azumta. Duk da akwai hadisin da na Aisha wanda ke nuna akasin haka, malamai suka ce ita na Aisha ta ba da labarin abin ta sani ne, Hafsa ma ta ba da labarin abin ta sani. Wataƙila Aisha ta kasance tare da Annabi a halin tafiya ne, sai ta gane baya azumta, kuma da matafi ai baya me baya azumi. Ita kuma Hafsa ta kasance da Annabi a halin gida, sai ta gaishe yana me yana azumta. Wannan ta ba da labarin abin ta gani, wannan ma ta ba da labarin abin ta gani. Da haka ba cin karo tsakanin su. Ya tabbata ma'aiki yana azumta waɗannan kwanaki masu albarka. Sannan ɗaya daga cikin ibaran da ya kamata mu kiyaye waɗannan kwanakin, yani yawan tuba, yawan komawa zuwa ga Allah, neman gafaran Ubangiji, neman yafiyan Allah subhanahu wataala. Yana da kyau waɗannan kwanakin mu yawaita tuba, ko yani kai ta tuba har sai ka ji a ranka Allah ya fi maka. Kar ka gaza, zunubai sun mana yawa, ko taksirin mu yayi yawa. To tunda Allah ya maka ni'iman gani waɗannan kwanakin, baka da tabbacin za ka gana ba ne. To da haka dai dukkan abin da ka san za ka yi na sabunta alaƙa tsakaninka da Ubangiji, na neman yafiya da neman gafaran Ubangiji, to bai kamata mu yi ƙasa a gwiwa wajen haka ba. Sannan kuma abu na ƙarshe, yana da kyau mu yi tattalin ranar Arafa. Mu yi tattalin ranar Arafa. Ranar Arafa, duk wanda Allah kawo shi wannan ranar, to garaɓasa ce ta Ubangiji. Rana ce wacce Allah yake ruwan yafiya, Allah yake ruwan afuwa, Allah yake karɓan addu'an bayi. Rana ne wanda duniya gaba take cika da mala'ikun Allah domin su ji bukatun bayi su ɗaga zuwa ga wajen Allah. Don haka dai yana da kyau mu yi tattali ranar Arafa. Ka yi ƙoƙari dukkan shagulgulan ka taƙaita su kafin ranar Arafa, domin ranar Arafa ka samu daman da za ka yi addu'a sosai, ka samu daman da za ka yi munajati tsakaninka da Ubangiji, ka samu daman da za ka yi ibadu masu tarin yawa. In Allah ya baka iko, ranar ka tare gaba ɗaya a musulunci, tun daga farkon rana har ƙarshen rana, kana addu'o'i, kana kuka, kana munajati, kana komawa zuwa ga Allah, kana roƙon Allah madaukakin sarki. Wannan shine halin da magabata su kasance suna yi a irin waɗannan kwanaki na da'a. Allah ya ba mu ikon aiki, Allah ya ba mu dama amfanar waɗannan kwanaki masu albarka. Allah ka ba mu ikon bauta ma da abin da za mu yi wanda za ka yi da masu wannan kwanakin. Allah in ka ba mu ikon, Allah karɓa mana. Wa bi hadha qadar aktafi, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.